Mutanen wannan gidan, barka haka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau zan nuna muku yadda za ku diba wanda kun sa next of kin ɗinku, ko kuma idan kuna son ku canza. Idan ba mu manta ba, lokacin da anka buɗe account ana cewa ka sa next of kin ɗinka. A taƙaice, ma'anar next of kin kowa ya sani, magadi. Lokacin da za a buɗe account ana cewa ka sa shi ba don komai ba saboda ko da rayuwa ta halinta, shi zai iya zuwa wakiltar ka ya je a cire kuɗin cikin account ɗinka a ba iyalanka ko kuma magabatanka, ko in ce family ɗinka baki ɗaya. Sannan kuma duk wata matsala ta samu account ɗinka, shi zai iya representing ɗinka inda shi ka sa a matsayin wato magajinka. To sau da za ka ga cewa mutum ya sa mutum a matsayin next of kin, amma kuma ba shi yake ra'ayi ba, ko kuma yana so ya canza. Wataƙila ƙila shi wannan wanda ya sa matsayin next of kin bai nan, ko kuma Allah ya mai rasuwa, ko kuma a lokacin da ya sa shi next of kin lokacin nan ƙila ɗan ɗa bai taso ba, to ƙila yanzu ɗan ɗa ya taso, to yanzu yana son ya sa ɗan ɗa ne. To a taƙaice dai zan nuna muku da za ku canza wannan next of kin, mutum ya sa wanda yake ra'ayi. Da farko dai ana son ka shiga nan, ka taɓa kan hotonka kamar haka a cikin application. Kana taɓawa kamar haka, sai ka taho nan inda an ka sa next of kin, gashi kamar haka. Sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓawa kamar haka, sai ka jira, za ka ga next of kin ɗin da ka sa wancan lokacin. Idan ka ga dama ka canza, in ka ga dama kuma ka bar shi. A taƙaice dai ni gashi nan na riga na sa, kuma yanzu tun yanzu na canza shi. To don haka kai ma za ka iya canzawa ko kuma za ka iya sawa a taƙaice. To sai dai yayin canzawa, bayan ka sa information ɗin yadda ya kamata, daga nan za a turo maka OTP cikin layin wayarka inda ake ganin Allah shi ne account ɗinka na Moniepoint, sai ka sa wannan OTP pin ɗin guda shidda. Kana saka wannan pin ɗin guda shidda, za su baka dama ka yi wannan hoto na murmushi. Kana wannan hoto ka kammala, ka danna next, za ka ga cewa wannan bayanai da ka canza na next of kin sun yi saving cikin wannan tsarin na banki. Don haka yana da kyau mu je mu duba mu ga next kin ɗin da muka sa shin ya yi da ra'ayinmu. Idan ya yi da ra'ayinka sai ka bar shi, idan kuma ka san bai yi da ra'ayinka ba, to ka canza shi ka sa wanda ya yi da ra'ayinka, ko in ce ka canza shi ka sa makusancinka. Saboda duk lokacin da rayuwa ta hali kamar na gaya muku, to za ka rinƙa shi zai wakilta ka wurin cire wannan kuɗin cikin account ɗinka ba tare da matsala ba. Ya fi ka sa wani next of kin wanda ba ɗan uwanka ba. Don haka yana da kyau mutum ya sa ɗan uwa ne mai lambar waya ko kuma mata tai da sauransu domin a kare dukiyarka daga wasu abubuwan da ba su dace ba. Da fatan an fahimta. To a nan muka ƙarshen bidiyon namu, kuma insha Allah bidiyo na gaba zan kawo muku bidiyo masu muhimmanci akan abin da ya shafi wannan banki namu. Kada ku mance ku yi subscribing, ku yi sharing domin wasu 'yan uwa al'umma su gani su amfana. Na gode.